الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gabatar da gaisuwar musulunci, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba kowane yammacin Alhamis muka haɗu wannan masallaci na Abu Huraira domin mu yi bitan littafin Riyadu Salihin na Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Yau ma wannan yammacin na 9 ga watan 5, watan Jumada al'ula, shekarar mu ta musulunci tun daga hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina zuwa yau shekara 1442, wanda ya muwafaka da yammacin 24 ga watan 12 miladiya 2020. Insha Allah ta'ala za mu yi dashen karatunmu na yau akan na satin da ya gabata. Kamar yadda kuka sani, muna cikin babubukan da ke karantar da mu hukunce-hukuncen tufahi waɗanda ya halatta a sa da waɗanda bai halatta a sa ba. Satin da ya gabata mun yi maganganu akan tufa alhariri, haramcinsa ga mazajen al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma halaccinsa ga matattakinsu. Ba haramcin sakawa kaɗai ba, har da zama a kan shi. Ba a yin wato ƙyallen kujeri da su, ba a yin hilon, ba a yin abin ga ƙyallen katifa da shi, ba a yin ƙyallen hilalla da shi. Kazalika ba a yin abin ga ƙyallayen kujerin mota da shi. Mun yi wannan bayani gwargwadon abin da Allah ya kore mu. Yau kuma za mu tashi babu jawazi lubsil hariri liman bihi hikka, babin da ke karantar da mu halaccin tufata alhariri ga wanda adda garje. Garje wani ciwo na wanda ke iya kama mutum. Yanzu ya ragu, ban gani na ƙwarai, amma da kana gani ga mutum, ƙafafuwa na da wuya na da hannuwa na duk sun yi wani abu. To Allah ya taimake mu ta hanyar yawan likitanci da sauran magunguna, ya ragu ƙwarai. Can ba a rasa ba gani na ƙauye. Wani ciwo na da da yana kama mutane sosai. Idan mutum yana da shi, ana an yi mishi rangwame ya sa alhariri. Saboda me? Saboda alhariri taushi garai, yana da ni'ima. Shi kuma wannan ciwo yana ya yi damuwar tuhon da ke sa zuwa da zahi. To sai yadda an ka halatta wanda adda wannan lalura yana iya sa alhariri saboda sanyinsa da taushinsa. Hadisin mu na farko a cikin wannan babin, an Anas radiyallahu anhu, an samo daga Anas dan Malik, Allah shi yarda da shi, kala ya ce rakasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya yi rangwame lizubairi, ga Zubairu bin Awwam, wa Abdurrahman bin Auf, da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki yarda da su, fi lubsil hariri, ya yi musu rangwame su saka tufa alhariri, lihikatin bihima, saboda wani jarraba da suka samu na lalurar garji wanda ya kama su. Alhadisu muttafaqun alaihi, Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun haɗu akan hadisi ya tabbata daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya rangonta ma lalura tana iya haramta, tana haɗu inda allura tana iya halatta ma mutum abin da aka haramta mai na tufafi. Kenan nan yanzu ba sawar jin daɗi ta ba, ta ni'ima ba, ta magani. Don haka abin da an ka hana ma mutum ga sakawa, in lalura rashin lahiya ta sa ga yana da yan mallahar da zai samu ta raguwar zogin ciwon nan, yana iya tufata da wannan tufafi. Wannan bai haram, bai halatta giya ba ga waɗanda suke marasa lahiya, don manzo Allah ya ce Inna Allah ma ja'ala shifa'a ummati fi ma harrama Allah alaiha. Allah bai sanya waraka al'umma ta ba ga abin da ya haramta a kansu. Na ga lokaci, wani lokaci ana gaida ko dusa ko lala, wasu mutane suna cewa ana shan giya. Na taɓa gani kasuwar Kwando, wani dattijo ya sai abin ga wuski. Kai wani yaro yana mai wa'azi ɗan gumi, ka ji tsoron Allah baba, giya ba a sha. Ai ɗana, ai lalura ta, lalura ta ɗana, ita ko lalura ta kawar da abin da ka ne. Yadda ya matsa sai ya ce, kai, har sallah ina iya bari don ɗiyana su warke. Nurar da kun ka taho da sallar ga halami ta ƙara mu gaba da shi. Sai ni ja shi da baya, in muna sabbin yan izala mu duka ni da shi. Ni ce mai ɓannata za ka yi, kaka je wurin gyara ka yi ɓanna. Mutumin gaya da kaka ɗaukar kanka musulunci shi bai kai haka nan ba. To sai ni lallashe shi, ni ce rabu da dattijo. To wannan dauri ana ɗauka irin waɗannan giya a sha akan waɗannan rashin lafiyoyi, a ce yana warkewa, yana rage tari da sauran zogin ciwo. To wannan abin haramun ne, bai halatta ba. Nan saka alhariri bai halatta wancan amfani da giya ba. Ina fatar an gane. Ya ce babu nahayi an iftirash juludin numuri war rukubi alaiha. Babin da ke halal, da ke gwada muna haramcin shimfiɗa fatun damisai, damisa da sauran dabbobi masu fata mai kawa. Kun san damisa fata ta tana da kawa, zane-zane masu kyawu. To sai ya zama kafirai suna amfani da waɗannan fatar damisa wajen sirdin doki, sirdin abin hawa. Ana yin abin ga rigunan hilo da shi da sauransu. Ana yin kafet da shi. Sai aka ce mu al'umma annabi musulmi, babu yana karantar da mu haramcin waɗannan fatu na dabbobi, saboda fatu waɗannan dabbobi najasa ne. Warrukubi alaiha, shimfiɗawa ko yin sirdi da shi a hau haramu. Ina dalili? Aka ce an Mu'awiya ta radiyallahu anhu, an samo daga Mu'awiya da Abu Sufyan, Allah madaukakin sarki yarda da shi. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tarkabul izza, kada ku hau sirduddukan da aka lulluɓe da alhariri. Walan nimar, haka nan kuma kada ku hau sirduddukan da aka lulluɓe da abin da ya shafi fatun damisa. Wannan hadisi shi kadai ne a cikin wanga babi ga littafi kuwa. Eh? Ko a'a, akwai na biyu ko? Hadisun hasanun rawahu Abu Dawud wa gairuhu bi isnadin hasanin. Yace wannan hadisi mai kyau ne, Abu Dawud da Sulaiman bin Ash'ath ya rawaito shi da waninsa kuma da isnadi mai kyau. Yace wa an Abil Malihi, an samu daga Abul Malihi, an abihi, ya ji daga baban shi. In kuka taho yanzu an samu lalura, mai gidan ga yana da wasu bisashe da kuma na an bashi ga su, da Allah ku rinka mai da fakin ɗin handodin mu nan ko kuma haka wajen motoci, saboda kar su yi muku ɓanna, dabbobi ne ba su sani ba. Sai a kula haka ko nan gehen ga, saboda ka a samu matsala, ka su karya muku danjojin fandoji ko wani makamancin su. Na'am, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an juludi sibai, manzon Allah ya hana amfani da fatun masu dagi wajen shimfiɗa ko ɗarmawa ko kuma yin sirdudduka da shi, duk masu dagi gaba ɗaya. Masu dagi sun haɗa da kura, damisa, kare da sauransu. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa Nasa'i, Nasa'i bi asanida sahiha, da waɗanda siha, da waɗanda wasu isnadai waɗanda suke ingantattu. Babi biyu kenan ko? Na uku, babi na 125, babu ma yaquluhu idza labisa sauban jadidan. Babin da ke karantar da mu in ya saka tufahi sabo mi zai ce. Ɗan adam bai da kudura, komi nashi kudura Allah ce.
Sai Allah ya kore mashi da tufahi da cimaka. Kuna ganin Allah yana ta tambaya mu. Afara'aytum ma taharusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnakum hutaman fazaltum tafakkahuna. Ko ba haka ba? Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Allah ya ce law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Yasa ba za ku gode da Allah sai ya sauke muku ruwan zartsi na gishiri bai shawuwa. Ya ce ko mina na naku wa ma bikum min ni'matin.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Sannan kuma
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma bikum min ni'matin, don abin da aka tare da ku na ni'ima fa min Allah. Kakka ɗauki ƙoƙarin biɗakka ne ko economic naka, wallahi ba shi ne ba. Fa min Allah ya zo ne, Allah kawai ya to ya kore maka, ya to raba arzuka, ya raba, ya ba kowa dan nashi, ya ba wani mai yawa, ya ba wani dan kaɗan, don ya jarraba. Wanga da an ka hana ma jarrabawa ce wallahi. Wanga da an ka ba ba shi ne alamar soyayya ba wallahi, ba shi ne alama ana so ne. Alamar jarraba shi ne ake a gani yana godiya, yana amfani da dukiyar da Allah ya bashi ko matsayin da Allah ya bashi ya gyara gidansa na gobe, ko zai shagaltu da duniyar ga za a gani. Sai an ka raba mu. Don haka nan shi jarraba ta hada da alkhairi, to shine duk abin da aka gare ku fa min Allah. Summa idza masakum durru, sannan idan wata cuta ta shafe ku, rashin lahiya, talauci, fari ko sauransu, fa ilaihi taj'aruna, gare shi kuke ɗaukaka sauti zuwa roƙon agaji. Don haka nan komi na mutum bisa ga kudurar Allah da mashiyar Allah yake gudana. Wanda ya samu Allah ya bashi, wanda ya rasa Allah na abbai bashi ba wai rashin dubarar sa bace. In dubara a ganin bai da Allah ne ya ƙwace dubarar tashi, ba shi na yawa kansa wannan ɗabi'a ba. To shi yasa nan ga aka ce ai Allah tufa kansa akwai abin da ya kamata ka ce ma Allah. Ina fatar an gane. Ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri, an samo daga Sa'ad bin Sinani wanda ake ce ma Abu Sa'idin radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki yarda da shi. Kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya kasance izasta jadda sauban, idan manzon Allah ya yi sabon tufa, samma bismihi, zai ambaci sunan taguwan nan, tuhan nan da sunansa. In riga ce, ce mata riga, in wando ne ya ce wando, in rawani ne ya ce mai rawani. Ya ce ismihi imamatun au kamisan, shin rawani ne ko riga, aure da an ko mayafi ne. Ya kulu, sai ya ce ya ambace shi, Allahumma lakal hamdu, ya Allah godiya ta tabbatar maka, anta ka sautani, ya Allah kai ne ka tuwatar da ni tuwa ga wallahi, da baka so in tuwatar da shi ba wallahi ba zan tuwata ba. As'aluka khairahu, ya Allah ina roƙonka alkhairin da a cikin wannan tufa, wa khaira ma suni alahu, da kuma alkhairin abin da aka sana'anta shi da shi. In ba an halitta shi da wani sharri sai ya zama maka matsala, sai dai wata rana ya kama da wuta ta kama ga jikinka ya ƙone ka, sai ka ci abinci ya zama maka guba, ya laƙe kan baka makoshi, ka yi ta tari. Don haka nan da tufa da abinci duka ka roƙi Allah alkhairinsa. Don haka tufahi in bai zama alkhairi ba sai ya saka takama, kai taguwa, sai ta ɗan ɗora cewa fa kai kowa ɗin nawa ta zama maka sharri. Saboda inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah bai son duk wani mai takama wanda ke alfahari da dan wani abin da Allah ya bai baiwa da shi. Don haka sai ka roki tuwan nan alkhairin da a cikinsa, ka roki Allah sharrin abin da aka sana'anta shi tare da shi. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni alahu, Allah ina neman ka tsari daga sharrin wannan tuhan, wa sharri ma suni alahu, da kuma sharri abin da aka sana'anta shi gare shi. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan, ya ce wannan hadisi ne mai kyau. Sai Imamu bin Usaimin ya ce hazihi al-abwab, waɗanga babubuka allati zakaraha al-muallif fi akhir abwab kitabil libas, waɗanda ya ambata ƙarshe ƙarshen babubukan tufahi fi kitabir Riyadus Salihin, a cikin littafin Riyadus Salihin. Fal babul awwal, babe na farko, jawazu lubsil hariri man bihi hikkatun, ya ambata mun halaccin saka tufa alhariri ga wanda adda garje.
Waqad sabaqa, bayani ya gabata cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nahar rijala an lubsil hariri. Kowa ya san mun karanta babin da yayi bayani an hana mazajin al'umma annabi saka alhariri. Wa qala inna ma yalbasuhu man la khalaqa lahu, ya ce duk wanda zai suwata da shi wanda bai da rabo ne gobe. Wa qala man labisahu fid dunya, a wani hadisi ya ce duk wanda ya tufata da tuha alhariri lam yalbasu fil akhirati, ba zai tufata da shi gobe kiyama ba. Mun san wannan. Lakin sai dai mala ya ce iza da'atil hajatu ila zalika, in buƙata ta taso zuwa ga tufata da alharirin, fa innahu la ba'sa bihi, babu laihi ga hakan. Mislu an yakuna fil insani hikkatun, yani hasasiyatun, wani garje da kaikayin jiki ya kama mutum. Wa hataja ila lubsil hariri, ya buƙaci saka alhariri, fa innahu yalbasu wa yakunu mimma yalil jasad, sai ya saka shi ya zama wanda shi a manne ga jikin shi, ko da zai azama wani tuwa. Li'anna alharira layyinun, saboda shi alhariri taushi garai, wa na'imun ni'imtacce ne, sanyi sanyi garai, wa baridun sanyi garai, yunasibul hikkata fa yudfi'uha, yana dacewa ga wanda adda garje, saboda zai kashe mai zafin da yake ji na tashi ga jikinsa, saboda mai garje zai ji zafi yana tashi ga jikinsa. Waliza rakhasa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li Abdurrahman bin Auf wa Zubair, yayi rangwame ga manyan sahabban ga guda biyu, an yalbisa alharira, su tufata da alhariri, min hikkatin kanat bihi ma, saboda garje da Allah ya jarrabe su da shi. Kun ga mutanen kirki ne, manyan mutane cikin musulunci, amma Allah ya jarrabe su da rashin lahiya. Ashe a jarrabe ka da rashin lahiya kana mutumin kirki ba alama ce ta fushin Allah, wani lokaci alama ce ta soyayya. A jarrabe ka da wasu 'yan wahalhalu, wani lokaci ka ga a'a kai jama'a, sallar gade ban tsaye da kawa ba, kullum da ni aka jama, ban yi zina ba, ban yi liwaɗi ba, amma kuma gani sai zuciyarka ta gwada ma to wai mina na kai kan dai wallahi Allah ga dai to kakkai wannan abin. Allah yana ya jarrabi salih. Kalli ai karanta kisa annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, zaka ji abin da Allah ya jarrabe shi da shi na rashin lahiya mai tsanani wajen shekara 7, komi na shi ya kare. Sai mata ta tayo abin ga daka cikin gari ta samun dusa ta kato ta dan dama mai yashi ba annabi. Don gobe kiyama in ka ce rashin lahiya ya hana min ibada, a ce annabi Ayyuba bai komi ka rashin lahiya ba. In ka ce wallahi Allah abin da ya sa ban samu mata ba, shi yasa ban tsaya ni da ba ni kama zai, sai a ce annabi Isa bai komi ka abin ga gwamnati ba. Kowa ka komi ka uzuri da shi ranar tashar kiyama, sai Allah ya jawo ma wani ba annabin da ya jarraba da abin da hina ka tsanani. Shi bayan babu auren ko kwana ga bai gari, yana gama wa'azi zai saɗaɗe ya gudu, da Yahudawa na nan za su kashe shi. Haka zai bi hanya ya saɗaɗe cikin dare ya bar garin nan. Ina fatar an gane. To duk wani abin da zaka kawo in rashin diyana Allah ya jarrabe su annabi Yahaya da sauransu, su annabi babu, ba a samu diyan ba, a haihu ba, aure ma ba a yi. Ko mina na kasa ma sai ka iske an jarrabe wani ba annabi da shi. Ina fatar an gane. Ya ce to kazalika aidan iza kana alhariru arba'atu asabi'a, idan alhariri bai da yawa, kamar irin dan hilinsa ga tufahinka bai wuce hilin yatsa huɗu ba fa akalla, ko abin da yake kasa ga haka, yani arduhu arba'atu asabi'a fa aqallu, fadinsa ga cikin tuwanka bai wuce kila kawace an kai kwado na an kaɗan yi da shi yayi kawa ga wuyan riga, ko kuma kila abin ga kamar abin nan lahi na an kaɗan yi shi lalar ga mashurar rigarka. Ya ce to fa innahu la ba'sa bihi li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam rakhasa fi zalika. Annabi yayi rangwame in bai da yawa, wata kawasa ɗaya an kai haka ga tuwahi, majority din tuhan nan ba alhariri ba ne, babu laifi. Yani masalan law kana insanu indahu jubbatun wa fi fatahatiha khuyudun min alhariri, da mutum yana da wata jubba a wajen hannayenta da mashurarta akwai wasu 'yan garuruwan da aka yi na alhariri don a ƙawata ta. Ya ce to wannan auta ɗarizun ko kuma yi mata ma'ana kwaɗo, la ya tajawazu arba'atu asabi'a fa inna zalika la ba'sa bi, bai wuce faɗin yatsa hudun da yatsa huɗu ka ruhewa ba. Kwaɗo na ƙwarai ai bai Wuce yatsa huɗu ba ko? To in irin shi ne an yi rangwame. Kenan ka a yi ma mai aska tara da shi. In an kai mai aska tara ka wuce ya don shi ka ya wuce tara hilin yatsa huɗu. Amma da irin ɗan kwaɗon ga na kaftani, to iri ne bai ba in don shi ne kaka ce to gawa ne nan su sun ka ce na Allah. Ga riga ta yana wallahi da annabi an kai ma kwaɗo. To annabi ya yahe mai ko baka yahe mai ba, Allah ya yahe mai. Kai dan bakin ciki da kai ta ka san wani da ya ga wani da alamun nima ciyo bakin ciki zai rufe mai. Da Allah bai dame ka. Inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. An raba kowa da abin da aka rubuta. Mina na da Allah na azaza. Wani zuciya ta yi wallahi da ya buɗe ido ya ga wani cikin wani ɗan alamun alkhairi, shi kenan zuciya za ta rine ta yi bakin ciki. Da Allah mu ɗebe ɗabi'a ga ciyo ne, ciyo mai bala'in kashi wallahi. Ya hi is halaka mutum.
Tabbas.
Ya hi is halaka mutum wallahi. Mu ji mu yi tsoron Allah, mu rage ma kanmu irin waɗannan abubuwa. Allah ya taimake mu. Ya ce to haka al'amurur abin nan, al'amurur rabi'u idza kana fil harbi, yani iltaqa saffani bainal muslimina wal kuffar. Idan wurin yaƙi ne a haɗu sahu biyu na kafirai da na musulmai, fala ba'asa an yalbasa al insanu thiyabal hariri, nan ma babu illa mutum ya tufata da alhariri, li'anna zalika yugizul kuffara, saboda hitowa kana walƙiya kahiri ya gane ka cikin tuwa masu daraja zai yi bakin ciki sosai. Wa kullu shay'in yagizul kuffara fa innahu madalubun. Duk abin da ya bakanta ran kahiri ana son kai shi, ana son kahiri. Ka san Allah ya ce liya giza bihimul kuffara. Allah ya sanya masahabban manzon Allah wata irin kaka, wasu irin kamannu masu kyau. Saboda mi? Saboda ɗai kahirai su gani su yi ta bakin ciki. Wanga da ban so shi na Allah ya ba ɗaukaka, wanga da ban so shi na Allah ya ba kyakkyawar kama, sai ɗai su yi ta bakin ciki. To duk abin da yake na yi ne kai ko takama kai gaban kahirai da takobinka kana kirari, ka san ba a son takama da kirari ko? To in gaban sahuna kai kirari kai takama ka gwada ma kafirai ba tsoro kuma ba a ɗauke su bakin kun ba, lada za a baka ga wannan takamar. Ina fatar an gane. Ya ce fa hazihi arba'atu ashaya tustasna. Waɗanga al'amurra guda huɗu ne bin Usaimin da ce an toge su cikin haramcin alhariri. Al'awwalu idza kana li hajatin hikka. Ya ce wannan in buƙatar garje wa ya kunu mayil da mutum ya saka shi ya zama ya ciki ne. Wal hikkatu fi zalika wadihatu, in dai garje na wannan bayyane yake an samu bayani. Asani idza kana arba'atu asabi fa aqalla, in dai bai wuce faɗin yatsa huɗu ba alhariri akai kwado da shi ga riga, to wannan shi ma an yi rangwame. Wa salisu idza kana muqtalidan, na uku in ya zama an garwaya shi ne da tufahin. Wal akasaru zuhuran siwal hariri, abin da yake mafi bayyana ba alharirin ba ne, amma an sanya shi mashurayen taguwa da sauran yan wasu kai, amma mafi bayyana ba alhariri ba, to nan ma an yi rangwame. War rabi'u fil harbi min ajal igazatil kuffari, ya ce na huɗu wajen yaƙi don ɓanna makafin rairai su ga a'a shek kun ga wato suna nan cikin jin daɗi. To wannan abin ana so ne kullum kahiri ya gane ku mazhar na kuma kyau. Don haka don Allah ku barbarin ku yi abin da ka tudda kiman mu ga kafirai. Don Allah duk abin da ka samu kahirai su gane mu kaskantattu, da Allah mu bari ne. Ma almajiran mu ka ta Allah ya sun yi kowa sadaka, Allah ya baka aljanna, Allah ya ki bashi aljanna, har da kai sai ya haramta maka ita ka roƙa maka aljanna. Wallahi.
Wani lokaci har coci ake zuwa bara.
Wai kajiya wai almajiran mu bakin ciki wai saboda saunanci da jahilci. Ni na san jahilci ne. Wai har coci aka zo a jera sun taso. Ranka ya daɗe John, Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagora, Allah ya ruwa asirin ku, kai ku Allah ya tona ma asiri, Allah ya kara mai shi ka kuturu shege. Ni a ranar ka. Ba komi na ba jahilci, sai mu ci gaba da ilmantar da mutane mu. Mu bar barin mutum don yana da shan inna. Mu rinka maintaining ɗin ɗiyan mu, koya musu sana'o'i. Ga wasu guragu nan kuna ganin su ko? Sun yi karatu. To haka ake son ku yi maintaining ɗin mutanen ku. In yayi ɗan boko ne aka tura shi teaching wata makaranta a biya shi 25,000, 30,000, ya hi baran nan bara kaskanci, bara saboda sharri ne, ko samu kai ka ɓoyewa ka kai, baka riga ƙwarai don ka a ce kana da a hana maka. Sai kullum ka lazimci raggaɗuɗa, ka zama nakasa kullum saboda ka a ɗai gane kana da. Ni ga wallahi wani mutum ya yo kemel kemel da yakka ha guda shi ne.
Taimaka saboda Allah. Ni ce hey fa dottijo, ka ji tsoron Allah. Lahi yanzu haka shanun noma na can gida da mota. Ya ce a'a wallahi kan kalla akwai dai fandodi biyu da shanu da abin ga tarko guda. Sai da Allah wani yana da su. To wai ko ya samu bai barin bida. Akwai wata almajira da ta yi hadda gidaje gari Argungu, kun taɓa ji ana hira da ita ga rediyo. Da Allah to wani irin ka kullum ana nan cikin raga, to ba kyau. Almas'alatu kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu wala yazalu ar-rajulu yas'alu an-nas amwalahum hatta ya'ti yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahamin. Manzo Allah ya ce roƙo gabbata ne mutum yake gabbata fuskarsa da shi. Mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane sai ya tashi kiyama sake lato bai da tsoka ko guda cikin fuskarsa, saboda wannan tudda ruwan kimarsa da yake yi. Don haka in Allah ya jarrabe ku da wani ƙasashe, kan ku ce kun samu abin bidan kuɗi, sai a sa ta gabaro a sa kanin ta ya jata, ko a sa shi gabaro a sa kanin ya tura a ta zuwa bidan kuɗi, a tura shi gabaro a kai shi a maka shi gehen aji ya ci gaba da karatu sannu sannu, a kai shi islamiyya ya ci gaba da karatu. In aka faɗa muku tarihin Ada'u bin Yasarin ko Ada'u bin Abi Rabahin, wallahi in aka faɗa muku ga wanda shi sai kun yi mamaki. In aka ba ku tarihin Abdullahi bin Mas'udin ko yadda hiki, wallahi sai kun yi mamaki. Ya kafa ta kaɗan ta ɗara wanga abu da kafa bai wuce zira'in ga biyu ba, amma annabi ya yabe shi ya ce wallahi ranar tashi alkiyama abin nan yan ƙafafu ne da wasu sabai su gani suka kyalkice dariya, ya ce kun mutu, ranar tashi alkiyama yan ƙafafun ga sun yi Uhudu nauyi bisa ga sikeli. Saboda malami na ya karanta. Ku kalli ruwa makaho nan da Allah filin da ya tare muna, makaho alifun ba'un ta'un da komi da makafta yayi, amma kayan ajima ha wallahi mutanen Ghana sun taɓa towa nan masu Malam Bashiru suka taho muka zauna, suka ya karanta musu Qur'ani suka yi ta kuka, suka ce wallahi tahowa ɗaya sun kai su ganai daga Ghana, suka ce wallahi tahowa ɗaya suka yi, suna tahowa muka shi hida musu suka zauna suka ce karanta muna Qur'ani, shi na mun karabu da shi gare ka. Ya ci gaba da karanta suratu Daha, wallahi suka yi ta kuka su biyar. Don haka kada mu saba ma ɗiyanmu da masu na ƙasanmu, wai a ce ai an tai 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 a tura ta Makka ma abin da har ɗauka aka yi gurmu a yi a biya mai jirgi a tai a yi bara da shi Makka. Duk wannan ɗabi'u ne na rashin mutunci da rashin sanin kima kai. Allah ya sani. Kun gane? Don haka wannan Allah na jarraba bawa da abin da so ba don yana nufin sanin nan kasa ba. Ya ce fa hazihi al-mawazi al-arba'a la ba'sa fiha min al-hariri. Waɗanda gurare guda huɗu an yi rangwame ga saka al-hariri. Amma babu sani, amma babi na biyu, fa huwa libasu juludin nimar, shine babin da ya magana akan saka tufahin da suka shafi fatun da misai. Wan nimaru jam'u namirin wa huwa hayawanu ma'rufun. Yace wani dabba ne sananne wanda ake ce ma namir. Yace wala yajuzu lil insani an yalbasa farwan min juludin nimar, baya halatta mutum ya sanya wata ƴa abaya da aka yi da shi daga cikin fatun nan da ake yi na waɗannan abin. Wa kazalika la yajuzu lil insani an yalbasa farwan min juludi sibai, haka mutum bai halatta ya sanya wata ƴa abaya da ta shafi ko hulla ko wani abu ta shahi abin da aka yi da fatu. Kun san ana yin wata hulla mai gashi ko, to haramun ne in da fatun dabbobi an kai da mutum ya saka ta. Kama ya dullu alaihi alhadisu al-akhar, kamar yadda wani hadisi ke nuna cewa inna li'anna juluda sibai najisatun, saboda waɗannan fatun dabbobin nan najasa ne. Kullu sibai najisatun, dukkan dabbobi masu dagi najasa ne. Wa akhbasuha al-kalb, wanda ya kowane zama kazamtacce shine kare. Li'anna najasatul kalbi mughallazatun, saboda najasar kare mai tsanani ce, ita ba a wanke ta sai an yi wanki so bakwai, cikin bakwai ɗin nan sai an hada da samun turbaya a goggoga ga wanki na farko ko kuma ga na ƙarshe. La yakfi fiha illa la yakfi illa al-ghaslu sab'a marratin ihdaha bit-turabi, amma ma siwahu min as-sibai fa huwa najisun. Duk sauran abin da masu dagi najasa ne, lakin laysa bi hadhihi al-gilza, sai dai bai kai kaushin najasar kare ba. Na faɗa muku wata rana abin da a sanadiyar abin ga aka tsananta, wata tsutsa aga kare cikin ciki, wata tsutsa aga kare cikin ciki.
Mugunya tsutsa. Ita ta Allah ya jarrabi kare da ita, sai in bai samu abinci ba, duk da ba kowane lokaci ya ka samu abinci ba, sai in ta jinyuwa sai ta taho ga munkyasa ta sai ta kama kiwo, ta kama tsuguta. Kuna gani yanzu yanzu ya duka ya ɗage kafa ya sa baki yana lasa, ko ba haka? Har Hausa sun kace wai kare ya ce da zaman banza ban malasan munta. Haka Hausa suka ce wai kare ya ce wai, saboda duk dan an motsa yanzu kana gani ya daga wannan, ita ta ka tahowa nan tana sakwada ta yi. To wannan abin da ya kaɗan ɗebowa ga miyonsa zai ɗauki ƙwayoyin cuta daga gare ta cikin miyonai. In ya yi lallage ya kaɗa maka ƙwayoyin cuta ɗin nan na ƙwayaƙon wannan dabbar. Don haka idan ba a wanke aka sa ƙasa ba, in an yi wanki so nawa in ba a sa ƙasa ba, ba a tahiyar da wannan abin ba. Waɗannan ƙwayoyin cuta in sun shiga jikinka suna iya maka kaɗai maɗai su halaka ka. Shi yasa manzo Allah ya gallaza ƙwarai ƙwarai wajen nisan ta kai daga abin da kare yayi lallage a cikin shi, ko daraja gare shi maka na tussuwa aka kuma a wanke abin da makai ɗin nan so bakwai a hada da turbaya. Don haka ya shine mafi tsananin kaushin najasa cikin dabbobi. Ya ce wa ala kulli hali, amma dai bisa ga kowace halayya, fa juludu zi'abi wa juludun nimar, da fatun kuraye da fatun damisoshi, wa ayyu juludin ukura, da kowane irin fata, haramun ka jaldil asadi, kamar dai a ce fatar zaki masalan, ya harumu lubsuha, ita ma yana zama haramun a saka ta. Wa kazalika ya harumu iftirashuha, haka ba a shimfiɗa fatar zaki, li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an zalika, ya'ani law ja'altaha maqa'ida tajlisu alaiha fa inna zalika haramun. Da za ka yi kyallayen kujeri da su kamar shi su abin zama, ka aikata haramun. Amma juludu da'ani, amma fatun tumakai, wa juludu ma tahulluhu zakatu, ma tuhilluhu zakatu, da dabbobin abin da yanka ke halatta shi, fala ba sa an yaftari shi hal insanu, babu laihi mutum ya shimfiɗa abin ga fatar da ta shafi rago, akuya, sanuwa da sauransu. Wala ba sa an yalbasaha aidan, haka babu laihi ka yi walki da shi, li'annaha dahiratu. Mun isko ana tufahi da fatu, wanda yan makara da shi nan daga baya shine gardawa da udawa. Muna ganin gardawa suna wasa da shi kasuwa sun sa walki, da yan tauri da udawa waɗanda ke zuwa cikin daji a shekara ba a ga gari ba, dauɗa ta yi yawa, don haka fata ɗaya ka ɗauka wannan rigima sai ka gane su sun abin gan shi, sun yi kirshe da shi, sun rataya shi. Mun isko wannan, waɗanda awarin mu sun san suna ganin dauri udawa suna wucewa rataye da fata, ita an taguwar. To babu laihi ga yin hakan. Ya ce wa ɗahirun la ba su bistimali, duk ko abin da a tsarki tsarkakakke ne, ba laifi a yi amfani da shi. Ya ce wa amma babu salisu, amma babi na uku, fa huwa ma yaqulu al insanu idza labisa sauban jadidan, shine abin da annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mun na cewa idan mutum ya sa tufahi mai kyau ga addu'ar da zai, wala shakka annal insana la yamliku li nafsihi naf'an wala darran, cewa tabban mutum bai mallaka amfani ko cuta, kamar yadda manzo Allah ce qul la amliku li nafsi.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Don haka.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wataala ya ce annabinsa ya ce wallahi ni bam da kuka gane ni ba ni da kudura akan wani abu. Da ina da kudura akan wani abu lasta kasartu min alkhairi, da na yawaita aikin alkhairi. Don haka ni ɗin ga ba ni jawo makaina amfani, ba ni tunkuɗe makaina sharri, in ji ma'aiki Allah ce ka ce ka gaya musu mai zaton kai ba annabe ne, kana warkarsuwa, kana ba da aljanna, ka faɗa musu wallahi ba haƙƙinka ba ne, ba haƙƙinka ba ne, ka bayyana min mutane. Law kuntu alamul gaiba, da na san gaibi, wallahi lasta kasartu min alkhair wa ma masani su da wallahi ban rashin lafiya ban bari in faɗa cikin rame, bani barin kibiya total bini har ta karya min aure. Wa ma masani su in ana illa Ni ban kasance ba illa nazirun, mai gargaɗi, mai tsoratar da mutane fushin Allah, wa bashirun, kuma mai daɗaɗa labari wanda suka yi imani, liqaumin, ga mutanen da adda imani. Kun gana in annabi bai mallaka komi, fa bin babi gairuhu aula. Don haka nan aka ce shi mutum baya mallakan jawo ma kansa amfani ko tunkuɗe cuta illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Wala shakka anna ma na'kuluhu wa nashrabuhu wa nalbasuhu min ni'matillah. Ba shakka abin da muke tufata da shi da abin da muke ci yana cikin ni'imomin Allah. Yace don haka wa annahu huwa allazi khalaqa wa anna Allah huwa allazi khalaqa, cewa Allah shi ya halicci waɗannan ni'imomi. Walaula anna Allah yassarahu ma tayassara. Wallahi ba don da Allah ya sauke mu da waɗannan abubuwa ba sauƙi gare mu. Kuna gani yanzu haka wanda muke dinga wagga rayuwa ita ta tamu tana da wahala ga wasu, ko ba ku gani ba, ko nan cikin ƙasar mu waɗanda muke yake guda da su, wanda za ka zo ka ga gidan wani kaca kaca kaca, ai an ce ma gida na, sai ka yi mamaki, sai ka yi ta mamaki. In ka ga gidan wani ka gane Makka, ya ce don Allah mu a kai mu gida. In ka to ka ga gida ne, sai ka yi mamaki. Wata rana Malam Umaru ya taɓa bani wata kissa cewa wani malami ya tafi Kano karatu karatu, kullum ya girma can, ya zama babba tare da mutane, na cewa ta yaya kai gida. Sai dai wata rana ya dawo, sai abokai ne sun ka biyo. Allah malama ne muka bi an ka ce ni ba ga can, in ka ƙetare gidan can can, in kauce killiyar can. Sai ya tafi, a ya wuce babu killaye, ya kai ya isko can bisa daɓe. Sai ce ha malama ne nan ne gidan? Ya ce Allah ya Alhaji wani nan ne gidan? Ce Allah akbar, malama ne gida ko jeji? Gida ko gida ko? Ya ce gida ko jeji? Ai na jeji ne mala Aliyu. Da kaga gidan wani ga wani jeji na. Yanzu in mutumin America ya gane mu nan ga, sai ya ji tausayi ga Allah akbar, mun ga bone, ko ba haka zai ce ba? Zai ce mun ga bonen duniya. Eh, to kaga kai ko in ka tayi nan kauye ka gida wani, dole ka tausaya. Duniya hiyan hiyan ce, ko ba haka ba? Don haka to waɗannan abubuwan da aka gare mu horewa Allah ne. Wasu suna buƙatar rayuwar ga tamu, wallahi ba su same ta ba. Yanzu nan ma waɗan cikin yankin local government ɗin mu yatto ne to gane ka kai, wallahi mutanen mu sun ji daɗi. Ma da manya kuke, wallahi kuka kun ji daɗin ku. Horewa Allah ne. Wasu suna birnin Kabi kahi su jin daɗi. In ka ji ana cewa America America ko Makka Makka, aza kai babu talaka. In ka zo ka iske wani Makka duniya, ba wanda ya kai wani matsacce, wani matsaccen Makka duniya, sai ka yi ta mamakin wanda nika ya zama Makka cikin wagga matsuwa, matsacce matsat. Don haka nan abin da Allah ya baka nan ka gode, Allah na ya kore. Da bai so ka da shi ba, ko America kake sai ka yi tsiya. Ina fatar an gane. Dan haka ya ce ko mina na muka ga muna da shi, ba don da Allah ya so mu da shi ba, wallahi ya ce walau la anna Allah yassarahu ma tayassara, ba don da Allah ya hore mu abin nan da muka gani ba, da bai sauƙaƙa ba. Law sha Allah ta'ala la fuqidal malu min bayni aidina, da Allah so da sai a rasa dukiya ga hannayen mu. Falam nastadi an nuhassila shay'an, ba mu iya samar da komi. Walau sha Allahu lawajadal, walau sha Allahu lawajada al-malu bainana, lakin la nujidu shay'an nud'imuhu. Ga dukiya amma sai mu rasa wanda za mu yi mu amfani da ita. Shi yasa nan ga ana nuhin in Allah ya yi muku wata ni'ima, to ku yi addu'a, ku yi ta addu'a, roƙon Allah, na gode, na gode, kai ta lasar baki. Ya ce fa kullu ma bina min ni'matillahi, duk abin da muke tare da shi na ni'ima da wa da shi kadai. Wa min zalika, daga cikin abin da an ni'ima Allah gare mu, al-libasu, akwai tufahi. Ai Allah ya faɗa baro baro alqur'ani ko ya bani adama kada anzalna alaikum libasan.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير.
Da mi kuma? Na'am.
ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah madaukakin sarki ya faɗa mana tufahi saukarwa an kai. Ya bani adama kal anzalna alaikum libasa, hakika mun saukar muku da tufahi. Ka ce har da yadi? In ce eh, har da shi, shi ya saukar da shi. Yadi ai da kistani da na rama rama duka ai daga sama tushensa yake, daga ruwa. Eh,
Tabbas.
menene? Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Cikin sama arzikin ku ka hitowa wallahi.
Wa ma tu'aduna, da abin da aka yi muku alkawari na aljanna tana can sama. Kuma arzikin ku sama yake hitowa. In yanzu Allah ya shekara 2 bai ruwa ba, kowa sai ya rasa inda zai saka, da dabba da mutum duka, kowa sai ya zama jina jina da baƙar wahala. Don haka nan ga shi na aka ce nan ga waton wannan dukkan wata ni'ima ta daga Allah Maɗaukakin sarki, to a sani ni'ima ce wadda Allah ya kore fa kullu ma bina min ni'mati llahi wahdahu wa min zalika al-libas. Fa idza manna Allahu alayka bi libasin jadidin, don haka idan Allah ya maka baiwa da samun sabon tufahi, qamisin aw sarawil aw gatara, ko kuma irin rawanin na abin da ake gatara, rawanin nan da su Larabawa ke sa a dan aza mai makaho, an gane? Ya ce faƙul Allahumma lakal hamdu, ka gode ma Allah, ka ce ya Allah, godiya ta tabbatar maka, anta ka sauta ni, Allah kai ka tufatar da ni tufan. Wa tusammihi bismi, ka ambace shi da sunansa, ka ce Allahumma lakal hamdu anta ka sautani hadhal qamis, Allah kai ka tufatar da ni wannan rigar, anta ka sautani hadha sirwal, kai ka tufatar da ni wannan wando, anta ka sautani hadhihi al-ghatara, kai ka tufatar da ni wannan rawanin. Haka ne, haka dukkan sauran abubuwa. Don haka ayyu shay'in talbasu wa jadidun fahmadullah alayhi, duk abin da ka tuhata da shi na sabo, ka gode ma Allah, ka ce Allahumma lakal hamdu anta kasautani, as'aluka khairahu wa khaira ma suni alahu, ina roƙonka alkhairin da a cikin sa da alkhairin da aka sana'anta shi tare da shi. Wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma suni alahu, ina roƙonka tsari ga sharrin wanga tufahin da sharrin abin da aka sana'anta shi tare da shi. Wa rubbama yakunu hadha sababu sharrin alayka, so da yawa tuwahi zai zama sanadiyar sharri akan ka, amma mutum bai hange haka ko yana hange, amma sai ya zama. Wa rubbama ta'kulu naru darfahu, so da yawa wuta tana kama gehensa, summa tattaqidu hatta tashtamila hadha libasa, ta hatta taruru ta kama tuwan gaba ɗaya. Wa taqdi alayka anta aida, hatta kai in ta za ta ƙone ka kai kanka. Rubbama takunu fihi ashiya'un samiyatun, so da yawa cikin tuwa ana iya samu ya kunshe maka wani abin da an guba, ma ta'lamu anha shay'an, baka sani ba, sai ya zama maka sanadiyar ka sa tufahi, sai ya zama maka matsala. Wani dan kwaro ya yi boli ciki, sai ya zama maka sanadiyar kazuwa, sanadiyar kamuwar rashin lahiya, ko ba haka ba? Ya ce fal muhimmu, abin da dai an mafi muhimmanci cikin wannan darasin Ibn Usaimin, annaka taqulu Allahumma inni a'udhu bika min sharrihi, Allah ina neman ka tsari sharrin tufanga, wa sharri ma suni alahu, da sharri abin da aka sana'anta shi gare shi, li'annahu qad yusna'u wa yakunu sababan li sharri, saboda ana iya sana'anta shi ya zama sanadiya ga sharri, ka an ya hamila sahibahu alal kibari wa tarafu'i ala nas, kamar ya ja tuhan ka tuha ta tuha ya ja mai shi zuwa ga yin girman kai da gwada ɗaukaka akan mutane. Aw takunu aw qad yakunu sababan lil fitnati wa hiya min a'zami sharri, ko ya zama sanadiyar fitinuwarka, wal fasadi, ko ya ja ka zuwa ga aikata banna. Ka tilkal albisati allati tatafannanu nisa'u fi sun'iha, kama waɗanga nau'ukan tufahi, shi yana magana akan su can. Saboda in ka tayi Gabas ta Tsakiya yanzu, ka ga Balaraba ta shawo hijabi up and down, hita waje ba. In ka gane ta cikin gida ta sa jeans, ta sa irin tufahin gana Ibo, wallahi sai ka tsine mata. Kada Allah ya gwada ma Balaraba cikin gida. Kun san suna sauƙi wani ɓangaren gidajensu ko? In ta bayyana Balaraba ka gane ta cikin tufahin zama gida, sai ka tsine. Da ita da lalatacciyar batura the same. Kuma sun fitinu da waɗannan tufahin mugu mugu, su ka ba su shawa. Amma duk da hukuma akwai doka, in za a hito za a ɗan lulluɓo hijabi. Allah ya tsare ka, kaga hijabi na iska ya ɗauke shi, kaga wannan da take saye da shi. Don haka na shi na ya ce bale waɗanga tufahin da mahi yawan matan mu suke nau'antuwa da shi daban-daban. Fi sun iya madahatul li ghairihinna, cikin waɗannan tufahi akwai kamantuwa da wasunsu, min nisa'il garabi al kafirati, na kamantuwa da matan mutane yamma waɗanda aka kafirai. Kaga can Gabas ta Tsakiya kenan. To ina ga mun da ba mu ko addinin su ba, amma wallahi babu laihi, matan mu sun yi mutanen Gabas ta Tsakiya kamun kai, su ko sun yi mu shari'ar da kana su ta'addanci. Kun fahimce ni? Namu sun yi su kamun kai, waɗanga namu sun sha wa'azi.
Diyar Balarabe sai ta kai shekara 13 aka sa mata hijabi. In bata kai ba, wadda diyar baturiya za ta hito haka za ta hito da kitson ta waje da komi, ba su aza mata hijabi sai ta kai shekara 13. Wadda ɗiyan baturiya aka hito haka suka hitowa. Amma mu namu daga tana da ta gama zama mai zama kan bai da ɗan hijabin ta. Allah ya taimake mu addini, Allah ya saka Malam Abubakar Gumi da alkhairi. Da wasa ta yi albarka, ya addini ya yaɗu cikin mu. Yanzu nan cikin wuri ga duk ba mai shan taba. Wallahi mu tashin mu nan ga in an kasa takwas duk mashaya taba ne tashin mu. Amma cikin iko saboda ticoci na da an ka fara boko, ticoci ka shan boko, ka shan taba, shikenan sai ya yaɗu cikin mafi yawan warin mu da waɗanda a gaban mu. Kowa taba ya sha, gani aka wani show ne sai a yi busa iska. Ina wata na gane. A sai a wando irin da a mace can ƙasa faligo ya yi faɗi, yan takalma ana zuwa ana ɓangwalewa ana ce musu his. Duka kwaikwayo da waɗancan mutane. Sai Allah ya kawo mu da da'awar ga ta faranta muna rayukanmu, ta ɗebe muna waɗannan al'adu na banza, muka dawo muna ta mu cikin tuwahi mai albarka. Ina fatar an gane. Sai waɗanda ba su gane ba yanzu ka ga kullum mutum yana cikin bakin wando. Bai bani sha'awa, ban taɓa so ma ɗana cizo wallahi, ban taɓa sauwa. Ko Makka ni tahi yan tuwahi nan abin ga irin masu kwaso ban yi, ban son ɗana ya saba da irin waɗannan tufafi. Kakka saba ma ɗanka da mugun tufa. Mugun tufa, almushabahatu zahira tad'u ila maza? Tad'u ila mashabahatil baɗina. In kana kamantuwa da mutane bayyane, zai ja ka kamantu da su a zuci. Ka ji zuciyarsu abin nan da ta kaso, kai ma ka ɗan fara son irin wannan rayuwa, gaskiya akwai ɗan walwala, to ka lalace kenan. Don haka wannan bin Usaiminu Allah ya saka mai da alkhairi. Sharhin ga da ya muna da babukan guda uku, sharhi ne kayyimi wanda in muka fahimce shi zai kyau, Allah zai ƙara sanya muna rayuwar mu albarka, mu ƙara gane addini mu, mu ƙara riko da shi. Don haka Allah Ubangiji ya ƙara muna albarka, ya ƙara sanya ma rayuwar mu albarka. Mun gode Allah ya muna baiwa, mu da muka san inda muka yi to mu mun san Allah ya muna rayuwar ga albarka. Mu mun sani. Wanda bai san da wai ba shi ka ganin cewa ai ba a ci gaba ba, an yi karatu mai yawa babu, wallahi an gyaru ƙwarai da gaske, an gyaru ƙwarai. Don haka mun gode ma Allah, Allah ya ƙara mu da fahimta da basira da riko da addini. Nan kuma za mu dakata insha Allah. Abin da muka karanto daidai Allah shi amfane mu da shi. Ko lokaci bai ba? Eh? Yayi? To Allah.
Wasu tambaya gare ni ƙarƙashin wannan karatu.
To.
Wannan addu'a ta keɓanta ne kawai wajen sanya tufafi ko ko akwai wasu ga ta keɓanta kuma ko ta shafi waɗansu wurare kamar ka mallaki sabuwar mota, mashin, ka canza
Akwai abin da an ka shari'anta. Na'am. Malam yake tambaya, addu'a ga ta shafi ta keɓanta ga tufahi kaɗai ne ko ko a'a kamar mutum ya mallaki abin hawa akwai abin da ana yin ta gare shi? Ni ce eh, amma shi ko abin hawa yana da tashi addu'a. Ku samu Hisnul Muslim ku riƙe shi, ya tara dukkan wata addu'ar da ake son sunni ya yi. Wai yaushe na zai shiga, rigata zai sa, ɗebewa na zai yi, abin ga mota ta ya samu, tahiya na zai yi, hawan mota na tukawa ne, ko mina na akwai addu'a shi. Don haka nan akwai addu'ar mota in an samu sabuwar mota, akwai addu'a in an shiga za a tuka a tahi, akwai addu'a subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa min al-amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa dawi anna bu'dahu. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal walad. Allah, haka dai zuwa addu'a tana da yawa. Don haka kowane ɓangare musulunci ya samu shi tashi addu'a. A ɗai mallaki Hisnul Muslim, wannan littafin ya kamata a ce kowane mutum musulmi yana tare da shi, kamar Bulugul Marami da Riyadu Salihin, kamata a yi ɗakin kowa a ce akwai su. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akwai gyara ko tambaya? Ni kan ce akram kallahu.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam.
Malam, ni ɗan abun da nake son Allah ɗan waɗakar da matasan mu.
Na'am.
Musamman masu sa tuwahi da hoton mutum ga baya ko rubutu.
Na'am.
Gaskiya mafi su suna gaba gare ka suna ɗauki hankali.
Eh. Wai yan uwa, akwai wani abu, ni ma ina daga cikin wanda ka damuwa da wannan abin. Wai tufahi mai hoto, tufahi mai hoto har da huɗu ba na yi niyya in akai ne, Allah bai kaddara ba har yanzu. Wallahi har da huɗu ba na yi ta guri in huɗu ba akai ne, sai kuma wani abu ya ɗauke ni hankali. Saboda baya kamata a yi sallah da tuwa mai hoto. In kai bayan ka yake, to wanda a bayan ka ka ɗauke mai hankali.
Don haka da tuha mai hoto da tuha mai rubutu duka suna ɗauka hankalin masallata. So samu tuhahin gada muka sayi ƙanana taggunoni, kada mu ɗauki na irin yan ƙwallo ɗin nan da makamantansu muna sawa ga jikinmu. Mu samu tuha mai jasit namu mai kyau, amma ba wadda da hotuna ko rubuce-rubuce ba. Ina fatar wannan tambihi tambihi ne mai kyau, mun gode ƙwarai. Allah ya ba mu ikon tabbaka shi. Mi ka so ka ce, dan wana?
Son nake yi ma a ɗan jan hankali ga matasa Wallahi ba su ɗauki gaba wani abu ba.
Na. Eh.
Ba su ɗauki gaba wani abu ba.
To.
Da an yi faɗa kaɗan sai ga mutum yana ta gaba.
A azumi.
Cikin matasan mu akwai gaba.
Haramtaccen azumi kenan. Allah ya daidai wannan azumi. Tana mun gode. Jama'a, an ce a ja hankali, gaba ba ta da kyau. Mun yi bayanin ta ainihin ko gaba ba ta da kyau. Allah yana ƙyale waɗanda ke gaba da zunubinsu, bai gafarta musu. Kowace Alhamis da Litinin Allah na gafarta ma muminai yan kurakuransu da ba su kai kaba'irori ba. Sai amma a ce to ga wane da wane su ko suna laihi, suna gaba, sai a ce utruku hadaini, ku bar waɗanga mutum biyu hatta ya tsali ha sai sun gyara abin da tsakaninsu. Don haka kakka yarda da zuciyarka ta gwada maka gaba, yana daga cikin alamun munafukai. Wa iza khasama fajara, idan yayi husuma da wani zai fajirci, ko ya rantsuwar ƙarya, ko ya yi mai zambo, ko a nemi sulhu ya hinjire. Wannan yana daga cikin alamomin munafukan Allah, amma munafuci ƙarami. Don haka yan uwa, mu nisantar da kanmu da harkokin gaba. Allah Ubangiji ya ba mu iko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. An nemi taimako.